A zahirin gaskiya ina godiya ta musamman, ba ni kaɗai ba, duk wani ɗan Zamfara yana jin daɗin wannan jajircewa da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare wajen nemo haƙƙin 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda muke amfana, don ina ciki, muke amfana da wannan program na cash transfer, ko kuma in ce RR, ko kuma asalin sunan da Hausa ke kiran shi da cewa ɗan ƙashi. Gaskiya mai girma gwamnan, mun yi godiya sosai, mun ji daɗi sosai da ka tsaya ka jajirce don ganin cewa haƙƙin mutanen jihar Zamfara sun fito, ya fito, saboda mun sha waya sosai. Waɗannan kuɗi ƙarshe ma so suka su riƙe su, amma cikin iyawa Allah, Allah ya taimake mu, aka zo wajen zaɓe, Allah ya taimake mu, muka san ciwon kanmu, muka zaɓe ka, kuma zaɓen ka ya amfani, saboda ka je ka nemo kuɗin kuma sun dawo jihar Zamfara, an ba da su, kuma za a ƙara badawa. Don haka muna godiya a gare ka, kuma musamman ma da aka ba wannan matashin ɗan siyasa Honorable Mustapha Salisu Kainuwa a matsayin shi na payment officer na jihar Zamfara. Wallahi mutum ne mai ƙoƙari, mai jajircewa, don ba magana cewa wai irin a cin layi ko irin wannan basarake ko ɗan siyasa ko makamancin haka, ko malamai sun kawo wani nasu wai a cin layi a salame su. Mutum ne mai bin ka'ida. Wallahi yana ƙoƙari sosai da al'umma a cikin wannan lokacin gamin 14 da muke da ita a jihar Zamfara. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Kuma Honorable Mustapha Kainuwa, muna jinjina maka da bisa ƙoƙarin da kake yi a kan mu, saboda wallahi ta'ala ba kowane matashi bane irin tsaraka mai shekarun ka zai wannan abin da kake yi. Wallahi ko cikin manyan manyan 'yan siyasa, wallahi ba kowane ba. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, kuma Ubangiji Allah ya maimaita gwamnatin Dauda cikin sauƙi. Amin ya Allah.